Wannan operation kin Cyclone ake ce mata, Operation Cyclone. To wannan operation ce ta CIA da Isra'ila da Saudi Arabia da Pakistan, su ne suke armer kin les mujahidin don su zo su kori 'yan Rasha da suke a lokacin nan a nan Afghanistan. Operation Cyclone. Yanzu ita kuma wannan operation kin na yadda za a yi a tahi da Bashar al-Assad ta Siri, ita ce ake ce ma Timber Sycamore. Timber Sycamore ita ma operation ce ta CIA wanda su Hillary Clinton suka yi créer kinta pour aller combattre Bashar al-Assad dan su samu su kore shi daga cikin regime wannan, daga saman mulki. A lokacin nan a cikin wannan email na Hillary Clinton wanda aka tona asiri, WikiLeaks ya huddo shi, Jake Solomon, wanda yake shine gashi da suna wannan a lokacin nan shine adjoint kin ita Hillary Clinton, wanda a yanzu ma iya cikin regime kin na Biden. To wannan shi ya zo yake ce ma Hillary a cikin email, yake ce mata "KA is in our side." Me KA? Wannan AK is in our side. A cikin email ke ce mata AK is in our side. Ya ce ai Alka'ida tana side kinmu, kamar wannan sai yan term, sai yan code suke code ne a lokacin nan. To shine da WikiLeaks ya wallafa AK is in our side, ya ce mata ai Alka'ida ils sont de notre côté, kenan c'est nos amis, c'est nos alliés. Dan haka kake damu dan kin ji an ce akwai Alka'ida, ai mutanen mu ne. To wayannan ƴan Alka'ida kun gani allié kin Amurka ne da su ISIS, duka allié kin su ne. To tare suke kwatsowa da su Saudi Arabia duka don su samu a nan su kuma su gurfanar da Iran. Saboda me? Saboda suna ga su 'yan Shi'a ne, su wancan Ahlus Sunna ne, kowa hegemony kin shi ce yake na yake defender. To Iran ita kaɗai ce a cikin sansanin nan ƙasashen musulmi wadda take taimaka ma Palestine da makamai da kariya. To Iran tun da ta gani yaƙi na Iraq, an mamaye Iraq, ta san Isra'ila da Amurka gare su za su zo. A lokacin nan 20 ans de cela suka tashi suka fara neman technology, suka kai ƙarhin da suka kai a yau. To wannan front kin da aka buɗe ba wani abu ba ne sai un troisième front wanda Isra'ila ta buɗe, saboda les 2 mois da aka ce na trêve da za su yi cessez-le-feu. Ko da aka ce an yi cessez-le-feu kin, ba na muku fashin baki ba. Isra'ila kamar yau aka ce an yi cessez-le-feu, a gobe ma sai da suka kai hari, washe garin sai da suka kai hari. Suka ji ba daɗi sai suka fita. Yanzu da suka ji ba daɗi sai suka je suka buɗe wannan front kin na Siri. Ba ha amince da zancen Siri ba. Les rebelles a lokacin nan an kore su duka daga wannan, su wani Aleppo, su wani Homs, su wani Hama, su wani wa, duk an kore su, sai suka koma suka yi réfugié can Idlib. Can suka tayi, nan ne kasance sansani na su 'yan tawayen. Amma duk da wannan ba su kasance wata barazana ba ga gwamnati ta Bashar al-Assad tun lokacin da aka fatattake su. To a yanzu ya aka yi kawai tudan salku a ce sun ƙwace wajen gari guda huɗu? To za ku san da akwai magana kasa. To waɗannan sai les super puissance là da na zana muku, Amurka, Isra'ila da Turki. Erdogan ya kama musu, ya ba su drone, kuma su ma Amurka suka ba su drone, kuma 'yan Ukraine suka zo da drone suka yi ta utiliser, suka yi ta bombarder kin waɗannan garuruwan da suke kwacewa. To kuma a yanzu c'est pour mettre wannan gashi da suna Poutine dans une vraiment position très difficile, parce que là-bas il est en train de combattre les Ukrainiens. Su kuma Ukrainians dan su ba da wahala kuma kenan, tunda sun san allié kin Bashar al-Assad ne, sai suka zo suka ce to bari mu zo mu kwatsu mu kada Bashar al-Assad kin. Yanzu kenan sai mu perturber kin Iran da ita da Rasha, tunda Rasha da Iran su ne allié kin Bashar al-Assad. To wannan kun ga abubuwan da suke faruwa, abubuwan da suke faruwa kenan. Su wa'ancan daga can les Emirati là da Saudi Arabia suna nan bisa kan harkar ta aƙida na sunna Shi'a. Shi ma Erdogan iya na aƙida shi pour revivre l'Empire ottoman. Yanzu gashi nan a cikin su ɗaya Iran ita ce wadda ake ce aƙida ta ba ta da kyau, ba ta da, ita kaɗai take kare Palestinian kin da ake kashe. Duka waɗannan sauran rhetoric ne na baki, rhetoric ne na baki. To waɗannan su ne ababen da suke faruwa. C'est un troisième front qui a été ouvert par ces puissances là da na zano muku, Amurka shine CIA da Mossad da Turki. Turki Erdogan yake aiki da su ta ga ƙasa na manahuci, saboda Erdogan daga gare shi mai yake fitowa daga gata da suna wanga garin, me ake ce mishi ma, Azerbaijan. Azerbaijan ita take ravitailler kin Israel da mai, amma sai ya biyo ta ga Mer Noire. Mer Noire kuma hallo Wanda suke da control ƙinta su ne Turk. Daga nan za ta huce, in yaso daga nan su kuma Turk su yi passer ƙinta, ta biya ta huce ta wajen Mer Rouge kin nan, in yaso ta shiga ta wajen Cyprus, sai ta huce ta shiga cikin Israel. Saboda geopolitique, in zaka wannan, sai ka san map kin duniya. In baka san carte du monde ba, to ba za ka gane ba me ake cewa géopolitique. Ai c'est la politique des terres, kamar les terres, ƙasashe, shine siyasa ta ƙasa da ƙasa, yanda kowace ƙasa tana nema ta mamaye wata ƙasa, ko yanda kowace ƙasa tana nema siyasa ta yi influence kin wata ƙasa. To shine ake cewa géopolitique. Kenan tu peux pas être un géopoliticien sans pour autant connaître donc la situation géographique de ces pays-là et comment ils sont interconnectés. To wannan shine. To don kenan wannan yanzu so mun taɓa ne.